Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party ya yi alƙawarin magance matsalar tsaro, talauci da rashin aikin yi a Najeriya. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta yi Allah wadai da ƙarin albashi da ake son yi wa jami'an gwamnati da 'yan siyasa. Babban bankin Najeriya ya umarci bankuna su riƙa biyan sababbin takardun naira a cikin banki. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, kamfanin mai na Najeriya ya ƙulla yarjejeniya da kamfanin Daewoo domin gyara matatar mai da ke Kaduna. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, ƙasar Amurka ta rattaba hannu kan yarjejeniya da ƙasar Philippines domin amfani da sansanoninta. A labaran wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gombe United ta samu nasarar farko a gasar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta shekarar 2022 zuwa 2023. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a labaran SVTV sashen Hausa tare da ni Fatima Ibrahim. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party, Mr. Peter Obi, ya yi alkawarin buɗe iyakokin ƙasar Najeriya da magance matsalar tsaro, talauci da rashin aikin yi ga matasa idan aka zaɓe shi a zaɓen shugaban ƙasa na ranar 25 ga watan Fabrairun wannan shekarar. Wakiliyarmu Samira Ibrahim na ɗauke da ƙarashin labarin.
Mr. Obi ya yi wannan alkawarin ne a lokacin da yake jawabi ga ɗimbin magoya bayan jam'iyyarsa a ranar Alhamis a Gusau, babban birnin jihar Zamfara, a wurin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa. Ya kuma kira ga al'ummar jihar da su zaɓe shi da dukkan 'yan takarar jam'iyyarsa a kowane mataki a zaɓe mai zuwa domin ganin shirinsu na ƙasa ya tabbata. A wani labarin kuwa, coordinator yaƙin neman zaɓen Tinubu Shettima na jihar Zamfara, Sanata Kabiru Marafa, ya ce idan ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Ahmad Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya, zai kawar da bashin naira tiriliyan 77 da ake bin ƙasar nan. A wata zantawa da manema labarai a Gusau, Sanata Marafa ya tunatar da cewa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC ya mulki jihar Legas kuma ya nuna yadda zai iya ciyar da Najeriya tudun mun tsira ta fuskar haɓaka tattalin arziki da kuma samar da ingantacciyar hanyar kuɗaɗen shiga. A cewar Sanata Marafa, Tinubu idan aka zaɓe shi zai magance matsalolin da suka kai ƙasar nan inda take a halin yanzu, inda ya ƙara da cewa duk da cewa gwamnati mai ci yanzu na samun nasara wajen yaƙar ƙalubalen tsaro, idan Asiwaju ya zama shugaban ƙasa zai ƙara mai da hankali ɓangaren tsaro, tattalin arziki da ci gaban ƙasar nan. Ƙarshen rahoton kenan, Samira Ibrahim, labaran SVTV.
Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta yi Allah wadai da ƙoƙarin ƙarin albashin da ake son yi wa masu riƙe da muƙaman gwamnati da na siyasa a ƙasar da gwamnatin tarayya ta yi. Shugaban ƙungiyar ƙwadago na Kano, Malam Kabiru Minjibir ne ya bayyana haka a lokacin da yake jawabi a madadin shugabannin ƙungiyar ta ƙwadago na shiyar a wajen taron jin ra'ayin jama'a kan sake duba kundin sunayen masu riƙe da muƙaman gwamnati da na siyasa da na shari'a a ranar Laraba a jihar Kano. Malam Minjibir ya ce irin wannan bitar bai kamata ba a daidai lokacin da ƙasar ke fama da ƙalubalen tattalin arziki. Haka kuma ya yi nuni da cewa babu wani adadin ƙarin kuɗin naira da zai yi kyau idan gwamnati bata shawo kan hauhawar farashin abinci da tsadar kayayyaki a ƙasar nan ba. Shugaban ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta dakatar da sake duba tsarin sake albashin a yanzu. Shugaban hukumar tattara kuɗaɗen shiga na ƙungiyar, Alhaji Muhammad Shehu, ya ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarci hukumar ta sake duba tsarin biyan kuɗaɗen. Babban bankin Najeriya ya umarci dukkan bankunan kasuwancin ƙasar da su fara biyan masu ajiya da sabbin takardun naira daga bankunan maimakon biyan su ta na'urar cirar kuɗi ta ATM. Wannan umarnin na zuwa ne bayan da harkokin kasuwanci suka kusan tsayawa cak bayan da gwamnatin Najeriya ta fitar da sabbin takardun kuɗi na naira 200, 500 da kuma naira 1000. A cikin wata sanarwa da daraktan sadarwa na bankin Osita Nwanisobi, CBN ya ce ya lura da wasu munanan ɗabi'u da 'yan ƙasar ke nunawa wajen sayar da kuɗin da jefa sababbin takardun kuɗi a iska da kuma tattake su a wasu bukukuwa. Mr. Nwanisobi ya ce babban bankin ƙasar ya haɗa gwiwa da rundunar 'yan sandan Najeriya da hukumar tattara haraji ta ƙasar da ta EFCC domin hukunta waɗanda aka kama.
Suna karya dokokin ƙasar, musamman waɗanda suka jiɓanci yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa. Bankin ya kuma gargaɗi 'yan Najeriya da su guji wulaƙanta takardun kuɗin ƙasar, musamman wajen bukukuwan zagayowar ranar haihuwa da aure da kuma jana'iza. Shugabar gidauniyar Medical Cancer Foundation kuma uwar gidan gwamnan jihar Kebbi, Zainab Shinkafi Bagudu, ta bayyana cewa Najeriya ta samu ƙarin mutane sama da 10,000 da suka kamu da cutar sankara tun farkon wannan shekarar. Uwar gidan gwamnan Kebbin ta faɗi hakan ne a ranar Alhamis a Abuja yayin ƙaddamar da wani littafi mai suna Jagorancin Yaƙi da Cutar Sankara, inda ta bayyana cewa littafin ya ƙunshi dukkan bayanan da za su taimaka wajen giɓin da ke tattare da cutar sankara a Najeriya. Mrs. Bagudu ta jaddada buƙatar a magance matsalolin da ke tattare da cutar sankara ta hanyar ƙara wayar da kan jama'a, haɗin gwiwa da samar da sabbin motocin da za su taimaka wajen rage tsadar magunguna. Babban daraktan hukumar kula da lafiya a matakin farko ta ƙasa, Faisal Shu'aibu, ya ce gwamnatin tarayya za ta bullo da allurar rigakafin cutar ta Human Papilloma Virus (PHV) a cikin jadawalin rigakafi na yau da kullum na ƙasar nan a bana. Ministan Lafiya na ƙasa, Mr. Osagie Ehanire, ya shawarci 'yan Najeriya da su guji duk abubuwan da ke ƙara haɗarin kamuwa da cutar sankara. Rundunar 'yan sandan farin kaya ta ƙasa NSCDC reshen jihar Zamfara ta gargaɗi mambobinta da su tabbatar da mutunta ƙa'idojin aiki ba tare da tangarɗa ba a babban zaɓe mai zuwa a jihar. Kwamandan rundunar, Muhammad Bello Mu'azu, ne ya yi wannan kiran a lokacin da aka gudanar da wani taron horaswa ga manyan jami'an rundunar a matsayin wani ɓangare na shirye-shiryen gudanar da zaɓen shekarar 2023 cikin kwanciyar hankali. Wakiliyarmu Sumayya Dosara na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Kwamanda Mu'azu ya yi gargaɗin cewa ga jami'an rundunar, inda ya ce dole su nuna ƙwazo da jajircewa wajen gudanar da ayyukansu kamar yadda doka ta tanada, kuma kada su yi ƙasa a gwiwa wajen gudanar da ayyukan a kowane fanni. Ya ƙara da cewa hukumar za ta yi haɗin gwiwa tare da sauran hukumomin tsaro don tabbatar da cewa an gudanar da zaɓe cikin lumana, 'yanci, adalci da sahihanci. Ya ce jami'an a kowace rumfa za su domin kula da tattarawa da kuma bayyana sakamakon zaɓe. A wani labari mai kama da haka, rundunar 'yan sandan Najeriya tare da haɗin gwiwar One Limited ta kammala horas da jami'anta sama da 6,000 kan daƙile tashe-tashen hankula laifukan da suka shafi zaɓen 2023. Kakakin rundunar CSP Olumuyiwa Adejobi ne ya bayyana haka a wata sanarwa a ranar Talata. A cewarsa, an gudanar da horon ne a shiyoyi shida na siyasa da ke ƙasar nan kan ingantattun dabaru na yaƙar ƙungiyoyin asiri da garkuwa da mutane da tashe-tashen hankula a ƙasar nan gabanin babban zaɓen na shekarar 2023. Sumayya Dosara, labaran SVTV.
Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa da ta karɓi sunayen 'yan takarar jam'iyyar Labour Party a jihohi 24 na tarayyar ƙasar nan. Kotun ta ba da umarnin cewa dole ne hukumar zaɓen ta karɓi jerin sunayen 'yan takarar, ko dai da hannu ko kuma ta hanyar shafin hukumar na yanar gizo. Wakiliyarmu Jamila Ibrahim Dosara na ɗauki da ƙarashin rahoton.
Da yake yanke hukuncin, mai shari'a Eko ya bayyana cewa INEC ta karya sashe na 31, 33 da 36 na dokar zaɓe ta shekarar 2022 wajen ƙin amincewa da 'yan takarar jam'iyyar Labour Party a jihohin da abin ya shafa. Jihohin 24 da hukuncin kotun ya shafa sun haɗa da Kwara, Plateau, Nasarawa, Lagos, Kaduna, Oyo, Benue, Bauchi, Ebonyi da Ekiti. Sauran sun haɗa da Katsina, Bayelsa, Niger, Rivers, Sokoto, Akwa Ibom, Gombe, Borno, Osun, Adamawa da Cross River da dai sauransu. A shekarar da ta gabata ne jam'iyyar Labour Party ta gudanar da zaɓen maye gurbin 'yan takarar da suka janye daga zaɓen shekarar 2023 a jihohin da abin ya shafa. Shugaban jam'iyyar na ƙasa da kuma sakatarensa sun sanar da hukumar ta INEC tare da saka ranar 27 ga watan Oktoba domin gudanar da zaɓen fidda gwani na 'yan takarar. Jamila Ibrahim Dosara, labaran SVTV.
Rundunar sojin Najeriya ta ceto wasu mutane 30 da wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ke jihar Kaduna a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. A cewar wata sanarwa da muƙaddashin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar sojin ta ɗaya, Laftanar Kanar Musa Yahaya, ya fitar.
Sojojin sun yi artabu da 'yan bindigar da ke yin garkuwa da matafiya a ƙauyen Manini da ke kan hanyar Kaduna zuwa Birnin Gwari. Sojojin da ke rakiyar babban hafsan tsaro da ayyukan Manjo Janar S.E. Odunwa, wanda ya kai ziyarar aiki a hedkwatar Operation Whirl Punch da ke Birnin Gwari, sun samu galaba a kan 'yan bindigar ne a yayin wani artabu da 'yan bindiga, wanda hakan ya sa 'yan ta'addan suka gudu cikin ruɗani. A yayin arangamar, sojojin sun ceto mutane 30 da aka yi garkuwa da su, tare da ƙwato babura biyu, kuma nan take suka share babbar hanyar domin zirga-zirgar ababen hawa. An raka waɗanda aka ceto zuwa Udawa da Birnin Gwari. An tabbatar da mutuwar wani mutum ɗaya tare da ceto akalla mutane 20 a wani bene mai hawa biyu da ya ruguje a babban birnin tarayyar ƙasar nan ranar Alhamis da yamma. Wani jami'in hukumar bada agajin gaggawa ta birnin tarayya Abuja, wanda ya nemi a sakaye sunansa, ya tabbatar wa manema labarai cewa an ceto mutane 21 a wani ƙoƙari na haɗin gwiwa da hukumomi da dama suka yi. Ya ƙara da cewa har yanzu mutane da dama na maƙale a ginin da ya ruguje a 7th Avenue a Gwarinpa. Ya ce an kai mutanen da aka ceto zuwa babban asibitin Gwarinpa, kuma hukumar na ci gaba da ƙoƙarin ceto wasu da lamarin ya ritsa da su. Ana sa ran hukumar za ta fitar da sanarwar nan ba da jimawa ba kan rugujewar ginin. Har yanzu dai ba a ba da cikakken bayanin yadda lamarin ya faru ba, sai dai shaidun gani da ido sun shaidawa manema labarai cewa ana kan gina ginin ne a lokacin da hatsarin ya afku, kuma da yawa daga cikin waɗanda abin ya ritsa da su masu aikin ginin ne a wurin. Rundunar 'yan sandan Kano ta kama wasu matasa guda biyu da ake zargi da garkuwa da wasu yara guda biyu, inda suka nemi naira miliyan 20 a matsayin kuɗin fansa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, DSP Abdullahi Haruna, ya shaidawa wakilinmu Musbahu Balace ɗiyar 'yan gurasa cewa ta yi nasarar kama matasan ne lokacin da suka aika wa iyayen yaran da suka sace da wasiƙa mai ɗauke da lambar wayarsu da kuma lambar asusun banki domin a tura musu kuɗin fansa. Ya ce matasan masu suna Nura Awwal mai shekaru 22 mazaunin Rijiyar Lemu da abokinsa Abubakar Lawan mai shekaru 22 mazaunin Bacirawa a Kano sun buƙaci iyayen yaran da su ba su naira miliyan 20. Yayin da daga bisani suka amince za su karɓi naira miliyan 4 kafin su sake su. SP Kiyawa ya ce tuni waɗanda ake zargi sun tabbatar da cewa sun aikata laifin, kuma kwamishinan 'yan sandan jihar CP Mamman Dauda ya ba da umarnin faɗaɗa bincike da kuma gurfanar da su a gaban kotu domin yanke musu hukunci daidai da laifinsu. Wata babbar kotun shari'a Musulunci da ke filin ƙwallon hockey a jihar Kano ta ce ta tsare Murja Ibrahim Kunya a gidan gyara hali. An gurfanar da Murja Kunya a gaban kotun inda aka zarge ta da laifukan ɓata suna da tayar da hankali da kalaman batsa da kuma barazana. Lauyan mai gabatar da ƙara Lamido Abba Soron Ɗinki ya karanta mata ƙunshin zargin da ake yi mata, inda ta musalta zargin. Lauyan Murja Kunya, Barista Yasir Umar Musa, ya nemi da a sanya ta a hannun beli. Mai shari'a Abdullahi Halluru Abubakar, alƙalin babbar kotun shari'ar Musulunci da ke filin na hoki, ya yi umarnin dawo da ita a gaban kotu zuwa 16 ga wannan watan domin bayyana matsayar kotu kan neman belin. Wakilinmu a Kano, Musbahu Bala Cediyar 'yan gurasa, ya ruwaito cewa lauyanta ya nemi da a kai ta Hisba kafin wannan rana domin yi mata wa'azi da nasiha kan zargin da aka yi mata. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, kamfanin mai na Najeriya ya kulla yarjejeniya da kamfanin Daewoo Engineering and Construction Nigeria Limited domin gyara matatar mai da ke Kaduna cikin gaggawa. Matatar mai ta Kaduna da ke tace mai akalla ganga 100,000 a rana na ɗaya daga cikin matatun mai guda huɗu a Najeriya da suka shafe shekaru ba su aiki saboda ƙasar ta dogara ne da shigo da mai daga ƙasashen waje. Tuni dai aka gyara matatar mai na Fatakwal, inda wani kamfanin ƙasar Italiya ya ɗauki nauyin gyaran.
Najeriya na da matatun mai guda huɗu, inda take da biyu a Fatakwal, ɗaya a Warri, ɗaya kuma a jihar Kaduna. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa,
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ƙasar Amurka ta rattaba hannu kan yarjejeniya da ƙasar Philippines domin amfani da sansanoninta. Ƙasar Amurka ta samu damar amfani da ƙarin sansanonin soji huɗu da ke Philippines, wanda hakan zai ba ƙasar damar sa ido kan abubuwan da China ke yi kusa da Taiwan. Sakamakon wannan yarjejeniya, Washington ta cike giɓin da take da shi na ƙawancen Amurka wanda ya taso tun daga Koriya ta Kudu da Japan daga arewa zuwa Australia ta Kudu. Dama can wurin da ake samun saɓani shine ta ɓangaren Philippines, wadda ke da iyaka da wurare biyu masu muhimmanci mafi girma, wato Taiwan da kudancin tekun China. Tuni dai Amurka ta samu damar shiga wuraren biyar a cikin ƙasar ƙarƙashin yarjejeniyar inganta haɗin gwiwar tsaro. Ƙaruwar wutar lantarki, a cewar sanarwar da Washington ta fitar, zai ba da damar ƙarin tallafi don hana sauyin yanayi da sauran nau'ikan ibtila'i mai yiwuwa na hana ƙasar Sin daga duk wani hari a yankin. A labaran wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gombe United ta samu nasarar farko a gasar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta shekarar 2022 zuwa 2023 da ci 2-1 a kan Shooting Stars na Ibadan. A karawarsu ta ranar Laraba a filin wasa na Pantami Township da ke Gombe a rukunin A. Taye Yusuf ya ci ƙwallo biyu a minti na 52 da 58. Ƙwallaye sun taimaka wa ƙungiyar inda ta samu mafi girma maki na farko a kakar wasa. Kazalika, ɗan wasan gaba na Brazil Gabriel Martinelli mai shekaru 21 ya ƙulla sabuwar yarjejeniya da Arsenal, wadda za ta ba shi damar ci gaba da zama a ƙungiyar har shekarar 2027. Bayanan sun nuna cewa Newcastle United ta shiga sahun masu rige-rigen sayen mai bugawa Ingila ta tsakiya Jude Bellingham mai shekaru 19 daga Borussia Dortmund. A wani labarin kuma, ɗan wasan Chelsea na gida na fargabar ƙungiyar za ta cefanar da su domin kaucewa shiga tarkon hukumar kula da kuɗaɗe da kulob-kulob ke kashewa idan Blues ta gaza samun tikitin gasar zakarun Turai a wannan kakar. Tottenham ta kusa kammala tattaunawar sayen ɗan wasan gaba na Spaniya Gerard Deulofeu mai shekaru 28 kafin cire shi daga ci gaba da taka leda saboda raunin da ya ji a gwiwa. Wakilin Moises Caicedo mai shekaru 21 ya soki Brighton saboda ƙin amincewa da ɗan wasan tsakiya na Ecuador ya koma Arsenal, inda ya ce ba za su sake maimaita irin haka ba a rayuwa. Ana sa ran ɗan wasan Faransa Olivier Giroud mai shekaru 36 zai tsawaita kwantaraginsa a AC Milan da shekara ɗaya har zuwa shekarar 2024. Masu kallon mu, a nan muka kawo labaran da kuka rigaya kuka ji na gidan talabijin na Standard Voice. Amma kafin na sallama da ku, ga bitar kanun labaran. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party ya yi alkawarin magance matsalar tsaro, talauci da rashin aikin yi a Najeriya. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta yi Allah wadai da ƙarin albashi da ake son yi wa jami'an gwamnati da 'yan siyasa. Babban bankin Najeriya ya umarci bankuna su riƙa biyan sababbin takardun naira a cikin banki. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, kamfanin mai na Najeriya ya ƙulla yarjejeniya da kamfanin Daewoo domin gyara matatar mai da ke Kaduna. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, ƙasar Amurka ta rattaba hannu kan yarjejeniya da ƙasar Philippines domin amfani da sansanoninta. A labaran wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gombe United ta samu nasarar farko a gasar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta shekarar 2022 zuwa 2023.
A madadin kowa da kowa, musamman waɗanda suka taya ni kawo muku waɗannan labaran, Fatima Ibrahim ke ce da ku mu kwana lafiya.